Farko ne tun ba faruwa, magana ba a san ta ba gaibu ce, ba zancen canjin shawara. Eh Allah annabi wahidi.
Farko ne tun ba faruwa, magana ba a san ta ba gaibu ce, ba zancen canjin shawara. Eh Allah annabi wahidi.
Eh Allah annabi wahidi, farkon lafazin da nake faɗa, ba zancen sauyin shawara, komai su ne suka harhaɗa, damar su ake nema a yau, maganar ce zan ɗan faɗaɗa, ku amince mun komai na ce a fahimta ko na cakuɗa, ba zancen sauyin zantuka. Eh Allah annabi wahidi. Tsira da aminci za ka ƙara wa sirrin samun faruwa, tsarkin da yake daɗa tsarkake ka daɗa wata farkin samuwa, adadin ɓuyar ka da bayyana mara kaifiya tamkar ruwa, tun kan na faɗa tun kai masa, ya Allah kai muna afuwa, ya wadatu da komai annabi, farko ƙarshe kuma wahidi. Soyayya sai da abun aso, ashabu nake ta yawan jini, tsantsar mabiya kairul wara, sunan ku abuna lamuni, shurafa'u nake so in faɗa, darajar ku ake ci tintini, kudubul makatumi ina ya kai Jilani da gausin zamani, na riƙe ku tafarkin gaskiya, har da Shek Usmanu mujaddadi. Tafiya sama sai da Ubangida, urwatul wusuka maulana, a gare ka nake daga murya dan fitar lafazi babana, aikin halara yau naka ne ya sharif sirrin lamarina, manzon Allah ai naka ne ba mai sauyan zance na, shi ya ce ma kai din nasa ne, ƙaunar ka nake ya murhidi. Sallama haske ɗaya jib da jib mai au adana ka zarce kai, sallama na cikin Allahu sak mai sun madana waye ya kai, sallama gun ainin ainihi faruwa ta kasa zuwa da kai, sallama gun awwal abidu mai bautar ma bautar sa kai, sallama gun hadi hamidu bari in ce da Muhammadi. Bambancin sashin ko ina shugaban mu ake sawa gaba, ya bayyana ya kuma bayyana, amma har yau ba a gan shi ba. Cikon maganar da ake faɗa shine daɗin ta kula ba, suna 90 da guda tara kai ake ta kira ba a san ka ba, jami'ut tabari da ake kira sa Rasulallahi mujaddadi.
Farko ne tun ba faruwa, magana ba a san ta ba gaibu ce, ba zancen canjin shawara. Eh Allah annabi wahidi.
Miƙar kudura ai taka ce da irada tuntun kai fice, aikinsa kake yi shi yasa rayuwarsa ya ce mata kace, bai bari wani ya gane ka ba, to dan haka nan mai zana ce, ka yi masa yayi maka to ashe kai ne sanadin da ya yo fice, shi yasa na haɗe ku guri guda na kira ku da suna wahidi. Maganar da ake yi to ashe kai ake yi wa ya annabi, motsin motsi ta cikin ka ne, kai ake duba da musabbabi, samu da rashi domin ka ne, kai ba a maka tararrubi, kai ka san da akwai kafin a yi, kai ake so kauni su dinga ji, kai ake bi sai abu rabbana, ya mudi wa hakikar hamidi. Ka kusanci kusancin jijiya da jiki a cikin dukkan alam, babu wanda ya san ta ina kake, juyin kudura babu kiram, tashi ba kagagge ba ne, dama da akwai shi abul ni'am, na rantse kowa babu ne, da akwai shi ne khairul anam, duk abin da ya kare babu shi, shugaban ɗaya ne kuma murshidi. Tabbataccen gaske nake faɗa, wanda shi dama ba a san shi ba, annabin da ya ɓoye Ubangiji a jikinsa ku tashi ku laluba, sunan ɗaya ne a cikin ɗaya, amsar ɗaya ce mutaƙarriba, musabirran sannan sarmadan manzan Allah ne shugaba, mutamasili mutashabiyin Allah ya da Muhammadi. Ko ina da bai Allah ɗaya, na ji rabbu da kansa yana faɗa, bai tarayya da wani sa'in, yanzu ma zancensa nake faɗa, bai ware kansa da annabi, maganar ce ga ta ku faɗaɗa, ko ina sai ka ga mijin da ba sannan ka ga Allah wasiɗa, hanyar ɗaya ce ta cikin ɗaya, amma ɗaya ne kuma murshidi. Samu da rashi da babu su, da zuwan A yi mijinta ba a hakan da hakan kafin hakan, wanne ne kai ya mulhidi?